'Ya'yan uwa masu girma, kamar yadda muka yi magana a episode 2 da suka gabata ko 3 dangane da godiya ga Allah. To abin da yake da alaƙa da godiya ga Allah a cikin wannan episode da za mu shi ma guda 2 ko 3 shine ambatan Allah, yawaita ambatan Allah. Domin Allah a cikin Alƙur'ani ya ba mu labari ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, sai ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Muminai masu imani suna samun nutsuwar zuciya ne da ambatan Allah. Sai Allah ya kira ya shela ya ce ku saurara ku ji, da ambatan fa Allah ake samun nutsuwa. To don haka duk mai son ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa, namiji ko mace, babba ko yaro, duk wanda yake so ya samu nutsuwa, inflation ba zai dame shi ba, waye ba zai dame shi ba, duk waɗannan abubuwan da ake cewa an janye subsidy, kai Allah ba zai janye ma subsidy ba. Kai duk inflation ɗin da za a yi, za a yi shi, amma Allah zai baka mafita, zai hore ma abin da za ka yi ka fuskanci wannan inflation ɗin. Duk tsanani da za a shiga na rayuwa, an yi kaza, an yi kaza, Allah zai kawo ma mafita. To dinga yawan ambatan Allah. Zama cikin masu ambatan Allah, domin ambatan Allah wani ginshiƙin abu ne a cikin rayuwa. Waɗannan abubuwa idan muka kalle su, mun yi magana akan godiya, mun yi magana akan kaza a baya, mun yi duka waɗannan, mun yi magana akan kunya, duk waɗannan abubuwan inda fa za mu dinga ɗaukan su gaba bayan gaba gaba, da su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce kowa a cikin bayin, a cikin al'umman nan, da su ya fi kowa kunya, ya fi kowa godiya ga Allah, ya fi kowa ambatan Allah. Don haka kuma ya samu, ya fi kowa nutsuwa, ya fi kowa samun kariya daga Allah. Mutum an yi niyyar a cutar da shi, an yi niyyar kaza a yi, ya fi kowa samun mafita a cikin rayuwarsa, kuma ya rayuwa lafiya ya gama lafiya. To tamkar haka ne, ni ma ina so na yi rayuwa lafiya na gama lafiya, ina so na samu kariya daga fitintunu da masifu, ina so na samu mafita a duk yanayina, ina so kaza. To na zama mai ambatan Allah, ka zama mai ambatan Allah. Yanzu a wannan yanayi da ake ciki, ai malam baka buƙatar wani a baka wani dogon ka dinga zuwa kullum kana karɓar wani ƙwaya don ka sha ka samu bacci, ka dinga zuwa kullum don ka samu wani abu a ma allura don ka samu nutsuwar zuciya. Ga babban magani mujarrabi, duk wanda ya gwada ya tabbatar da haka ne. Duk wanda ya gwada, duk wanda yake ambatan Allah, kai da baka ambatan Allah kana ganin sa ka yadda cewa wane yana cikin nutsuwa ko ba shi da ko sisi kuwa. Da haka mu zama masu ambatan Allah. Ambatan Allah yana da hanyoyi ne da yawa. Babban hanya ta ambatan Allah shine bawa ya dinga yawan ɗaukan Alƙur'ani yana biyawa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da haka duk mai ɗaukan Alƙur'ani yake yana biyawa, maganin cututtuka ne. Wannan maganin cuta miliyan ne wannan. In dai cutukan duniya sun kai miliyan, to duk cutar da take jikin mutum wannan karatun Alƙur'ani zai yi maganinta. Don haka ya fi ƙarfin magani 100 ba ɗaya. Don haka mu zama bayi masu yawan karanta Alƙur'ani. Tukunna hadisai sun mana bayanin yadda azkar yake da yawa. Daga cikin hanyoyin azkar shine akwai sallah. Bawa ya tashi ya sallah, a tsayuwarsa zai gode wa Allah, zai yi karatun Alƙur'ani, zai yi ruku'u, zai ambaci Allah, zai yi wa Allah tasbihi, zai ɗago, zai ƙara godiya ga Allah, ya yabi Allah, zai tafi sujjada, zai yi tasbihi, ya tsarkake Allah, ya roƙi abin da kaga sallah hanya ce ta ambatan Allah. Da haka kuma ga tasbihi, za ka sa riga kai tasbihi, za ka shiga gida kai tasbihi, za ka fita kai tasbihi, za ka ci kai godiya, kai zikiri. Duka waɗannan hanyoyi ne da Allah ya ce bi zikrillahi tadma'innul qulub, da su zukata suke samun nutsuwa. Don haka sai na kalli kaina na ga a wane ɓangare na kasa, a yaushe ne a cikin yini na hanyoyi a ina ne bana yawan ambatan Allah ne, ƙoƙari na samu na dinga ambatan Allah, zuciya tana samun nutsuwa. Allah Ubangiji ka sanya mu cikin masu ambatanka. Allah ka sanya mu cikin waɗanda zukatanmu za su samu nutsuwa da ambatanka, ba za su samu nutsuwa da ƙwaya ko da wani abu da zai zama hanya ce ta saɓa maka ba.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.